Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji tsohon gwamnan jihar Kano kuma jagoran Kwankwasiya, Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, ya yi magana kan yadda 'yan sanda suka hana hawan sallah a jihar. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Tsohon gwamnan jihar Kano kuma tsohon ɗan takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar NNPP, haka zalika jagoran ƙungiyar Kwankwasiya, Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, ya yi Allah wadai da matakin da aka ɗauka a jihar Kano na hana hawan sallah. Tsohon gwamnan ya bayyana hakan ne yayin da yake yi wa al'umman jihar Kano barka da sallah. Dama da 'yan sandan jihar Kano sun haramta hawan sallah saboda tsaro.
Kuma muna kira ga mutane, musamman makiya wannan jiha tamu ta Kano na nan gida da waɗanda suke na Abuja, waɗanda suke ta ƙoƙarin takura al'umma a wannan jihar Kano, a wannan jiha tamu ta Kano, musamman wajen yin amfani da jami'an tsaro da sauran mutane waɗanda kullum kwanan duniya suke ƙuntatawa wajen hana yin abubuwa da za su taimaka wa al'umma wajen inganta tattalin arzikin ƙasa da musamman na wannan jiha, da kuma annashuwa da mutane musamman matasa suke yi a lokacin sallah. Muna addu'a Allah ya shirye su da na nan gidan da na Abuja, kuma muna fata al'umma za su ci gaba da yin addu'a na cewar dukkanin maƙiyan jihar Kano Allah yi mana maganinsu. A nan nake addu'a ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya dawo mana da alhazanmu na wannan jiha da ƙasa ga baki ɗaya, da dukkan musulmi waɗanda suka sami damar zuwa wannan ƙasa mai tsarki, wanda muna da labarin cewar mutum sama da 1,600,000 sun samu damar zuwa wannan ƙasa mai tsarki. Allah ya karɓa, kuma duka Allah ya mai da su gidajensu lafiya. Jama'a, salamu alaikum.
To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura.